Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, akramakallah, jiya an samu wasu wato yan kabilan Irigwe wanda suka kai hari ma Fulanika a kan hanyar su ta zuwa Ondo State. A matsayin ka, me za ka ce akan abubuwan da ya faru jiya?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام alaikum ya jama'atul muslimin. To ni abin da zan faɗa dai yadda Allah ya ɗora mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gabaki ɗayan mu lillahi, kayan Allah ne, shi halitta mu, shine abin bauta mu da gaskiya. Wa inna ilaihi raji'un, kuma zuwa gare shi mu masu komawa ne. Wannan karantarwar musulunci kenan inda duk wani abin bakin ciki ya faru. Abu na biyu, gaskiya wannan abun bakin ciki ne gare mu dukkan 'yan Najeriya, mu musulmi da kiristoci da wanda ba ma musulmi ba, ba kiristoci ba, tunda abu ne wanda ya shafi halakar da rai, wanda kuma duka ba wanda yake son wannan abin ya shafe shi, shi ba wanda yake so ya shafi ɗansa ko matarsa ko na kusa da shi ta nan da can. Da haka ina taya mu baƙin ciki dukkanmu gaba ɗaya Najeriya, na jaje ga iyalan wayannan mutane wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, ba tare da bambancin gurin zama ko bambancin addini ko abin nan ba. Da wanda ya koma ga Allah da imani, Allah ya mar rahama. Da wanda ya rasa ransa a yanda duk yake, na ba da haƙuri wato ga jama'a gaba ɗaya. Abu na uku kuma, duk abin da ya faru yana da kyau mu duba ina aka samu hanyar mafita mu yaba mata. To gaskiya ni ina yabawa ma'aikatan tsaro ga baki ɗaya, sojoji, 'yan sanda, sauran ma'aikatan ɗamara duka, da yake kowa da irin makamin da Allah ya bashi. Ni jama'a ta da ta zo sun yaba wa ma'aikatan tsaro ƙwarai da gaske wajen daƙile wannan masifa wacce take yawancinta daga abokan gaban ƙasa Najeriya, su ne masu hura wutar ta. Allah ya fahimtar da su, su san ba su da ƙasar da ta kai wannan, su zo a haɗa hannu a gina zaman lafiya yadda za mu ci gaba da walwala da alheri. Duk yawancin wanda ya zo ya tambaye ni, na ce wannan ya baya me yasa kake, sai ce ya auna da da yanzu ne. Jama'ar mu akwai wanda suka zo suke tunawa, ai akwai ranar da rana ɗaya aka yi asarar mutum sama da 604 a minti bai fi 10 ba. To a nan ina yaba wa mutane wajen haƙuri. Mu talakawa, kar wani ya ruɗe mu, mu ɗauki doka a hannunmu. Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Yanzu hatta hirar nan da ake, inda ba zaman lafiya ba za ta yiwu ba. In ba zaman lafiya ba aure da za a iya taruwa a ɗaura cikin nutsuwa. In ba zaman lafiya noma ba za ta yiwu ba. In ba zaman lafiya hukumar ma ba za ta iya gudanar da abin da take so ba. Duk wanda ya ba da haɗin kai bai ɗau doka a hannunsa ba, Allah ya mar albarka. Na yaba wa 'yan jaridu waɗanda suka daure suka faɗi gaskiya. Ba kyau a ce jarida ta zama kaman hawainiya, abin da take so ta faɗa, abin da ba ta so ta rufe. Wannan kuskure ne. Duk wanda yake fagen labari kar ya yi wannan, duk wanda yake fagen wa'azi kar ya yi wannan. Mu tsaya daidai wa daita, Allah zai tausaya mana mai nasara. Saboda haka kuma siyasar ƙasa, ina yabawa shugaban ƙasa musamman yadda ya nuna tausayi, ya fito Ya jajanta, ya bayyana matakai da aka ɗauka na gaggawa da su da gwamna na wannan jiha ta Filato, kuma na yaba wa zumuncin da gwamnan Ondo, Filato daban in an dubi jiha-jiha, wanda daban in an dubi ƙasa kuma duk ɗaya ne. To ya jajanta game da abin da ya faru. Wannan tsari ne mai kyau, abin da ya samu kowane gwamna, kar wani ya hura wuta, ya zamanto an tare an kashe wutar. Na ga Allah ya taimake mu, rigimar ta lafa ƙwarai da gaske. Na yaba wa iyaye da ba su yarda 'ya'yansu sun haɗo layi suna doke-doke ba. Wanda ya rufe ƙofar gidansa ya cinna mata wuta, in an tashi sai ya yi rauni, gajeren zango kenan. Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan abin da iyaye suka yi, maza da iyaye mata, na gaya wa 'ya'ya a yi haƙuri. Yanzu waccan 604 da aka yanka a minti kaza a wani zamani, amma a wannan jihar yanzu ya kaga ya zamanto tarihi. To in mun tashi aunawa sai mu ga lallai shi gwamna Lalong mai son zaman lafiya ne. Sai mu ga shugaban ƙasa Janaral Muhammadu Buhari mai son zaman lafiya ne. Mu kuma talakawan ƙasan masu son zaman lafiya ne. Don Allah 'yan Najeriya, kar mu buɗe ƙofar da za a cuci ƙasanmu, a cuci addininmu, a cuci iyalanmu, a cuci abin nan. Mu daɗa runguma haƙuri. Ina roƙon Allah ya mana albarka gaba ɗaya, Allah ya tsare Najeriya. Kuma duk gwamnatin da ta ce na kafa kwamiti na kaza, to duk 'yan Najeriya na jirar me zai fito na kwamitin, wani hukuncin za a yi, kuma tabbatacce ne ko dan alafa kawai. To a yi abin da aka ce, in an kama mai laifin aka hukuntar da shi. Wa fil qisasi hayatun ya ulil albab, cikin shari'a ta yi ramuwar mai barnar da ya barna ta ladabtar da shi. A ciki rayuwa kyakkyawa take, a ciki zaman lafiya kyakkyawa yake, a ciki ilimi kyakkyawa yake bunƙasa, tattalin arziki kyakkyawa yake bunƙata. Allah ya zaunar da mu lafiya. Na yaba mana ga baki ɗaya, kuma na yaba wa 'yan jaridun da suka tsaya suka riƙe kambunsu. Mu ci gaba da harkar ginin ƙasanmu da roƙon Ubangijinmu, kowa da kowa a cikin ƙasa gaba ɗaya. Don Allah mu koma mu ga wa 'ya'yanmu da matanmu, mu roƙi Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya da yarda da juna. Abin da ya sa na ce in an ce a za a yi hukunci a yi, kaga masu tare hanya suna kashe mutane a fa Najeriya ba wannan ne karan farko ba, kuma an taɓa samun gwamnatin da ce an ɗauki mataki. To wancan matakin fada ya yi aiki, watakila wannan fada bai yiwu ba. Sannan na baiwa do mutumin da aka ce ga hanya ba ƙona da ido ba na ganin gari ba. Idan 'yan gari suka ce ga hanyar lafiya, to a bita da shekara. Komai gajarta hanya, in mai hatsari ce, to a ba da haɗin kai ga wanda wato ya ba da wannan shawara. Allah ka ji kandun mai imanin da ya koma ga Allah. Allah kada ka maimaita mana wa'annan masifu. Ubangiji ka zaunar da Najeriya lafiya, ka taimake mu taimako na duniya da taimako na lahira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.